أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, mune muku lale marhabin da sake haɗuwa a cikin wannan sabon shiri, shirin da muke gabatarwa akan ladubban musulunci. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne dangane da ladabi game da mai karatun Alƙur'ani idan ya kammala shi. Shin ko yana halatta ya ce sadaqallahul azim? Ko akwai dalili ga faɗar wannan kalma da masu karatun Ƙur'ani suke yi idan sun kai ƙarshen karatun sai su ce sadaqallahul azim, ko babu wata hujja akan haka? Bayani ya gabata cewa faɗar sadaqallahul azim inda intihai min tilawa lam yasih, bai inganta ba ga wanda ya kammala karatun Alƙur'ani ya ce sadaqallahul azim. Bayani ya gabata har inda muka kawo hadisin Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, wanda ya ce wata rana manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce iqra alayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Abdullahi dan Mas'ud, ka karanta min Alƙur'ani in ji daga gare ka. Ya ce mai zan karanta Alƙur'ani gare ka bayan gare ka aka saukar da shi? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ashtahi an asma'ahu min gairi. La annabi ya ce ni ina son, ina shawa in saurari karatun sautin Alƙur'ani daga wani na. Abdullahi Mas'udin ya ce ni ci gaba da karanta Alƙur'ani, ni karanta faqara'atun nisa, ni karanta suratun nisa, har ni kai inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce mini kuffa au amsik. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce min dakata ko kuma tsaya haka nan ya isa. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce ko da ni daga idanuna ni kalli manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ni ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tadharafan, tana zubar da hawaye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda ƙarshen ayar da ma an ka tsaya tana magana ne akan yadda al'ummomi a ranar gobe alkiyama za a zo kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta. To kaka kenan kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya zo da kai a ranar gobe alkiyama za ka ba da shaida akan al'ummarka. Saboda haka ko shakka babu mai wannan littafi na Kitabul Adab, Fuad bin Abdulaziz, sai ya ce bi abi huwa wa ummi, uwata da ubana fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falam yaqul lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qul sadaqallahu azim. Wallahi annabi bai gaya ma Abdullahi dan Mas'ud ba sadaqallahu azim, dakata nan ba, a'a. Kawai abin da annabi ya gaya masa, kawai annabi ya gaya masa kuffa ko kuma amsik. Iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya masa kenan. Saboda ko shakka babu faɗar sadaqallahu azim a ƙarshen karatun Alƙur'ani bai inganta ba, duk da cewa mafi yawan makaranta da mafi yawan mutane in suna karatun Alƙur'ani suka zo tsayawa sukan ce sadaqallahu azim, amma dai babu asali akan wannan. Na'am, ga wata fatawa wadda Allajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya wal Ifta, wato kwamitin manya-manyan malamai na duniya, ya amsa dangane da wannan magana ta faɗar sadaqallahu azim. Qaulul qa'ili sadaqallahu azim fi nafsiha haqqun. Wannan kwamiti na manyan malamai na duniya ya ce faɗar sadaqallahu azim, wannan kalma ce wadda take faɗar ita kanta matsayinta gaskiya ce. Sadaqallahu, Allahu Allah, sadaka Allah ya yi gaskiya, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi gaskiya.
Wannan a matsayin wannan kalma gaskiya ce. Walakin zikiruha ba'da nihayati qira'atil qur'ani bistimrari bid'atun. Sai dai karanta wannan sadaqallahu azim a ɗora konko mashi a duk sanda aka kare karatun alqur'ani biɗa ne, bai da asali ga addini. Li'allaha lam tahsul min annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin faɗar sadaqallahu azim bata tuzgo daga manzon Allah ba, wala min khulafa'ihi rashidina, haka nan bata tuzgo daga khalifofinsa ba, Abubakar da Umar da Usman da Ali ridwanullahi alaihim. Fa bima na'lamu ma'a kasarati qira'atihim alqur'ana, bisa ga abin da mun ka sani tare da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da manzon Allah suna yawaita karatun alqur'ani, amma ba a samu in sun zo ƙarshen karatun Qur'ani suna cewa sadaqallahu azim ba. Wa qad thabata anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, ya inganta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu a cikin aikin nan, to an mayan masa da abinsa, ba a karɓa. A wata ruwaya, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkira wani abu a cikin al'amuran addinin mu wannan wanda babu shi a ciki, to an mayar masa, ba a karɓa ba. Fa'idatun, fa'ida: zakaran Nawawi fi azkarihi annahu yustahabbu liqari'in idza ibtada'a min was'i sura an yabtadi'a min awwal kalamin murtabit ba'duhu bi ba'd. To ga wata fa'ida kuma dangane da ladabi na karatun Alqur'ani ga wanda zai ɗauki Alqur'ani ya buɗe yana karantawa. Imamun Nawawi ya ambata a cikin littafinsa Al-Azkarun Nawawi, ya ce yustahabbu liqari'in, an so ga wanda yake karanta Alqur'ani, idza ibtada'a min was'i sura, idan ya fara karatunsa a tsakiyar sura, a tsakiyar sura ne ko aka zai fara a wata aya daga cikin wata sura, an yabtadi min awwal kalamin murtabi'in bi ba'dihi ba ba'd, murtabi'in ba'duhu bi ba'd, ya fara karanta Alqur'ani ga gabar da take kulle da wata gaba. Kada ya je shi yanko wani magana wadda take daji. Ubangiji subhanahu wata'ala kila yana bada wata kissa. Yanzu muka ɗauka kamar misali a can cikin Suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ko to kamar yanzu daidai wannan gaba, gaba ce wadda take mutum na iya farawa da karatu. Amma idan mutum ya tafi can cikin karatu, kila ana magana akan Annabi Musa alaihi salam, inda yake ainihin inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, sai ka yanko ɗai, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. To kaga nan ka kama inda ba gaba ba. To ga ka'idar karatu ana son mutum ya yi ƙoƙari ya san ma'ana Alƙur'ani ta yadda in zai karantawa ya fara daidai ga gaba da ta kamata ya fara karatu. Ba wai mutum ya fara karatu ba a tsakiyar wurin da yake daji ne. In nace daji, makaranta sun san abin da ake nufi da cewa daji. Ana nufin ba wurin kwana ba, ba wurin tashi ba. Karatu yana da gaɓoɓin da ake fara tashi da karatu, yana da kuma gabar ta dacewa a aje shi. Wa kadhalika idza waqafa yaqifu alal murtabi. Haka ne idan mutum zai tsaya, zai tsaya ga wurin da ya dace a tsaya, wato wurin da yake ya kamata a ƙulla aya a tsaya nan, to nan ya kamata mutum ya aje. Wa inda intaha il kalam, haka nan a lokacin da ya ƙare magana ya kasance ya tsaya dai wurin da ya kamata a tsaya. Wala ya taqayyadu fil ibtida'i wala fil wuqufi bil ajza'i wal ahzabi wal ash'ar. Ba za a yi la'akari a wurin fara karatun Alƙur'ani ba da wurin tsayawa ga karatun Alƙur'ani ba. Ba za a yi la'akari da hizifi ba, ba za a yi la'akari da juz'i ba, ba za a yi la'akari da ushiri ba. A'a, za a yi la'akari ne da gabar da ta kamata a tashi da karatu da gabar da ta kamata a aje karatu. Fa inna kasiran minha fi wasti kalamil murtabi, domin mafi yawan hizifi da juz'i da ash'ar zaka iske mafi yawansu duka wato suna zuwa ne a tsakiyar magana, ba a ƙarshen magana ba. Da yawa hizib zaka ga kan hizifi yana tsakiyar magana ne, ba a zo ƙarshen magana ba. Ƙa'ida ce ta Ƙur'ani an ka ce nan ne bakin hizib. Haka nan juzu'i, zaka iske juzu'i kan juzu'i, zaka iske ba ƙarshen bayanin da ake akai na ba, a'a, gaba dai ce wadda ta dace a ce nan ne a juzu'i. Thumma qala, sannan sai Imamu Nawawi ya ce, wala hadhal ma'ana, da wannan ma'ana, qala ulama, malamai sun ce qira'ata suratin bi kamaliha afdalu min qira'ati qadariha min surati Min suratin ɗawilatin. Wato mutum ya karanta sura wadda zai kai har ta ya ƙare karanta ta, ya yi falala da mutum ya karanta adadin wasu ayoyi da sun kai yawan wannan sura a cikin wata sura mai tsawo. Misali, da mutum ya karanta cikin mufassal, ya karanta wata sura wadda zai kai har ta, ya yi falala da je shi yanko cikin tuwal, surori masu tsawo, ya karanta ayoyin da sun kai adadin waccan aya ɗin, amma kuma bai fara karatunsa ga gabar da an ce ba, ko bai aje ga gabar da ake buƙatar a aje ba. Har yanzu daga cikin bayanin da Imamun Nawawi ya yi, ya ambata ya ce wato za a ga da yawa daga cikin mutane suna tsayawa a inda ba wurin tsayawa ba, suna aje karatunsu ba inda an ka ce a aje karatu ba. Ya ce duka wannan dai abu ne wanda yake ya kamata mai karatu ya lura da wannan ladabi na karatun Alkur'ani. In zai fara karatu, ya san ina ne ya kamata ya fara karatu. In zai aje karatu, ya san ina ne ya kamata shi aje karatu. Na'am, wannan ka'ida da malamai sun ka ambata cewa mutum ya san gaba da ta dace ya fara karatu, ya san gaba da ta kamata shi aje karatu, wannan akan mustahabbanci ne. Domin da mutum zai karanto ayoyin Alkur'ani akan aya, ba wai tsakiyar aya ba, a farkon aya ka karanto, ba kai lahi ba. Amma abin da ya dacewa ne ake faɗa maka, ya kai ɗan uwa musulmi, na ladabi ga karatun Alkur'ani, ya kasance in wata kissa ce ka fara karatunka a farkon kissan nan, in za ka kwana ka aje karatunka kuma sai zan ka kai ƙarshen wannan kissa ɗin, sai ka aje karatu, sai zan ka tashi akan gaɓar da ta kamata ka tashi, kuma ka fara akan gaɓar da ta kamata ka tashi. Allah ya mana jagora. A babu tartilil Qur'an wa karahiyyati sir'atil mufrita fi tilawatihi. Daga cikin ladubban mai karatun Alƙur'ani akwai mustahabbancin karanta Alƙur'ani daki-daki da karhancin karatun Alƙur'ani da sauri, saurin da ya wuce iyaka, saurin da ya zamana har ana iya sarƙe wasu haruffa ba a ba su haƙƙinsu ba a cikin karatu. Wannan an karhanta irin wannan karatun Alƙur'ani. Ana buƙatar a yi karatun Alƙur'ani daki-daki, ko wani harafi a bashi haƙƙinsa da abin da ya cancanta. Amara al-maula azza wa jalla bitartil kitabihi, faqala azza min qa'il. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a karanta littafinsa da yin tartili, a yi shi daki-daki. Allah maɗaukin sarki yana cewa wartilil qur'ana tartila, kuma a kyautata karanta Alƙur'ani daki-daki, a yi shi daki-daki. Wattartil fil qira'ati, abinda ake ce ma tartil a cikin karatu, at-tarassul fiha, ana nuhin a yi shi daki-daki, wata bayin min gairi bagayin, da kuma bayyanar da shi ba tare da an yi abin da bai kamata ba. Wa qala Ibn Abbas fi qawlihi wa rattilil qur'ana tartila. Ibn Abbas ya ambata a cikin fadar Allah madaukakin sarki, ku karanta Qur'ani daki daki. Qala, sai ya ce, bayyinhu tabayyinan, ka bayyanar da karatun nan bayyanawa, kowane harafi a bashi haƙƙinsa. Wa qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce, wata bayin la yatimmu bi an yu'ajjala fi qira'atin. Bayyana karatun Qur'ani daki daki bai yiwuwa idan an yi gaggawa a cikin karatu. Wa inna ma yatimmu tabayyin bi an yubayyana jami'al huruf. Abinda ake nuhi da kammala bayyana karatu daki daki shine a bayyanar da dukkan haruffa a mahitarsu, a bayyanar da dukkan haruffa ga haƙoƙin hukunce-hukuncen tajawidi. Wa yufiha haqqaha min al-ishba', a baiwa kowane harafi, a baiwa kowane harafi haƙƙinsa, wato na ƙosar da harafi ga abin da haƙƙin harafi ɗin. Wal fa'idatul marjud min at-tartil annahu adda'a li fahmi ma'anil Qur'an. Sannan kuma fa'idar da za a samu a cikin karanta Qur'ani daki-daki shine abin da za a samu na mafi jawuwa li fahmi ma'anil Qur'an, wanda zai ja ka zuwa ga fahimci ma'anar Alƙur'ani sosai sosai. Saboda haka akwai fa'ida babba idan an ka tsaya an ka karanta Qur'ani daki-daki, za a samu fa'ida wadda za ta ja ka zuwa ka fahimci ma'anar Alƙur'ani. Amma idan an kai gaggawa, ana sarƙe haruffa, ana yin karatu da sauri, To hankalinka zai koma ga harfan da kake karantawa kawai, ba ka tunani game da ma'anar Alƙur'ani. Saboda ka musulunci yana da buƙatar ana karanta Alƙur'ani don a yi tadabburinsa. Wannan yana daga cikin ladabi na karanta Alƙur'ani, ba yawan karatunsa ar abin da muhimmi ba, a'a, karanta shi da fahimtarsa da aiki da saƙon da Ƙur'ani yake ɗauke da shi, wannan shine abin da ya muhimmanci. Wa qad kariha kasirun min as-salaf min as-sahaba wa min ba'dihim, kuma da yawa daga cikin magabata na sahabbai da waɗanda suka biyo bayan sahabbai sun karhanta al'ajalata al-mufridata fi tilawatil Qur'an, sun karhanta yin gaggawa wadda ta wuce wuri a cikin karatun Alƙur'ani. Wa illata zalika, abin da illa a cikin karatun Qur'ani da sauri, anna ragabatal qari'i fi kathir tilawatihi, lalle kwaɗayin da mai karatu yake yi da yawa don ya karanta Ƙur'ani da yawa, ya karatu mai yawa, fi muddatin aksar, a cikin wata mudda yar takaitatta, li'ajal tahsil ajrin aksara, wannan a dalilin ya samu lada mai yawa ne fiye da in ya karanta ɗan kaɗan. Don kwaɗayin samun lada mai yawa shine abin da yake ingiza wasu da su yi karatu da sauri. Ya futu alaihi maslahatun akbar, a cikin karatun da sauri sai ya rasa maslaha mai yawa, sai ya rasa maslaha mai yawa wadda ta kamata ya fa'idantu da ita a cikin karatunsa. Wa hiya tadabbur ayatul Qur'an, wannan shine tadabburin ayoyin Alqur'ani. Wanda ya karatu da sauri babu tadabbur a tare da shi. Wa ta'assuru biha, kuma da yin ta'asiri da karatun nasa da fahimtar ma'anar Alqur'ani din. Wa zuhuru asariha ala qari'in, da bayyanar alamomin tadabburin karatun Alqur'ani ga wanda ya karanta shi. Don haka duk wanda ya karatu da sauri zai rasa irin waɗannan fa'idodin. Wala raiba anna hala man qara alqur'ana, ko shakka babu halin wanda yake karatun Alqur'ani, wa huwa muta'ammalun li ayatihi, yana wanda yake lura da ayoyin Alqur'ani, wa mustahdirun li ma'anihi, kuma yana wanda ke halartuwa da ma'anonin Alqur'ani, akmalu min alladhi yasta'jilu bihi, yahi kammala daga wanda yake yin gaggawa ga karatun Alqur'ani, ɗalaban lisra'ati khatamihi, don kwaɗayin ɗaya ya gaggawa kammala karatun Alƙur'aninsa, wa kasrati tilawatihi, kuma don kwaɗayin kawai a ce ya yawaita sauke Alƙur'ani yana komawa farko, ya yawaita sauke Alƙur'ani yana komawa farko. Ko shakka babu wanda zai halarto da fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, ya yi tadabburi, ya karanta shi da natsuwa, to yahi bisa ga wanda yake damuwa da ya sauke Alƙur'ani so adadi kaza. Wala Ibn Mas'udin radiyallahu anhu kalaman fi zammil isra'i fi tilawatil Qur'an. Har yanzu daga cikin ladabi game da mai karatun Alƙur'ani akwai abin da Ibn Mas'ud ya ambata game da zargin mai yin gaggawa game da karatun Alƙur'ani. An Abi Wa'ilin qala ja'a rajulun yuqalu lahu Nahiku bin Sanan ila Abdullahi faqala ya Aba Abdurrahman, kaifa taqra'u hadha al-harfa? An samo ruwaya daga Abu Wa'ilin ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo, yuqalu lahu Nahiku bin Sanan, ana kira ne Nahiku bin Sanan, ila Abdullah, ya zo wurin Abdullahi, Abdullahi bin Mas'udin kenan. Faqala ya Aba Abdurrahman, ya ce ya Aba Abdurrahman, kaifa taqra'u hadha al-harfa? Yace ya Aba Abdurrahman, ya kai karanta wannan harafi? Alifan tajiduhu am ba am ya'an, shin wannan harafi alif ne kake jin sa ko ya ce? Mimma in gairi asinin aw mimma in gairi yasinin, wannan kalma ita ce abin da yake tambaya. Qala fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce wa kullul qur'ani qad ahsaitu gaira haza, ni kan dai gaskiya duk Alqur'ani gaba ɗaya na kiyaye shi banda wannan. Qala inni la aqra'ul mufassala fi raka'atin, sai ya ce wai shi yana karanta a surorin mufassal a raka'a ɗaya. Fa qala Abdullahi haza ka haza shi'iri, wannan kamar dai wannan waƙa, ka mai da Alƙur'ani kamar waƙa, ka ce a raka ɗaya, a raka ɗaya za ka karanta mufassal tun daga Hujurat har abin da ya zo nasi. Inna aqwaman yaqra'una alqur'ana, Abdullahi dan Mas'ud ya ce lallai akwai wasu mutane suna karanta Alqur'ani, la yujawizu taraqihim, amma baya wuce makogaronsu, walakin iza waqa'a fil qalb, Sai dai ko shakka babu, idan Alqur'ani ya sauka a zuciya, farasakha fihi, ya tabbatu a cikin zuciya, nafa'a, to zai amfanar. Amma Qur'ani a baki kawai a karanta baya wuce makoshi, to babu wani amfani a ciki. Amma wanda an karanta da tadabburi da fahimtar ma'anoninsa da hukunce-hukuncensa ya sauka cikin zuciya, to ko shakka babu zai amfanar. Wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 775. Qala Ibn Muflah: qala Ahmad: tu'jibuni alqira'atu sahla wa kariha sur'ata fil qira'ati. Ibn Muflah, Allah ya ji kansa rahama, ya ce Imam Ahmad ya ce shi dai kan karatu mai sauƙi yana bashi shawa, kuma ya karanta yin gaggawa a cikin karatun Alkur'ani. Wa qala Harbu: sa'altu Ahmad an sur'atin fi qira'atin. Harbu ya ce na tambayi Imam Ahmad game da yin karatun Alkur'ani da sauri. Fakari hau ya ce ka shi dai ya kyamace haka, shi dai bai son ana karanta Alkur'ani da sauri. Illa an yakuna lisanur rajul kazalik, sai in ya zamana harshen mutum haka Allah halicce shi, shi yana da abin nan saurin magana, in halitta ta haka to. Aw la ya qadiru an yatarassala, ko kuma shi ga halittarsa bai iya karantawa daki daki, haka Allah ya mai halitta saurin magana yake, yana haɗa wannan abun da wannan. To in ba haka ba dai ya ce to shi yana karanta ɗora karanta Alkur'ani da sauri. Aw la ya qadiru an yatarassala, qila fihi ismun, qila fihi ismun. Sai aka ce ma Imamu Ahmad, to shin karatun Alkur'ani da sauri haka na akwai zunubi, akwai lahi? Qala: ammal ismu fala ajtari'u alaihi. To zunubi dai kam in ce akwai lahi a cikin aikata irin wannan, to ban iya ƙarfin halin in ce akwai zunubi ga wanda yake yin wannan karatu da sauri. Saboda haka a daidai wannan gaba mun fahimci darasin da ake son a ba mu game da tadabburi na karatun Alkur'ani da rashin karanta shi da sauri. Ana buƙata a yi karatun Alkur'ani daki-daki, ana karantawa yan kai ƙarshen aya a numfasa, kuma a sake ɗauka wata aya a karanta, ana baiwa haruffa haƙoƙinsu, ana yin tartil a cikin karatu. Amma irin karatun da wasu ke yi na sauri, har ana haɗe wasu haruffa, har ana haɗe wasu hukunce-hukunce ba a hidda su yadda ya kamata, hukunce-hukuncen tajwidi nake nufi, to ko shakka babu wannan karatu ne wanda yake malamai sun karanta yinsa kuma bai dace ba. Kuma musulunci yana buƙatar mu zama masu ladabi a cikin karanta Alkur'ani da muke yi. Addinin musulunci addini ne wanda yake da tarbiyya. Saboda haka gashi a abin da ya shafi karatun Alkur'ani ana tarbiyyantar da mu yadda ake buƙatar mu mu zama masu natsuwa, masu kwanciyar hankali a lokacin da mun ka ɗauki littafin Allah muna karanta shi ba tare da gaggawa ba. Na'am, kuma nassin Qur'ani ya zo yana cewa warattilil Qur'ana tartila. Saboda ka Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce a kyautata karatun Alqur'ani daki daki, a yi shi yadda ya kamata. Allahumma sai idan Ubangiji madaukakin sarki ya yi maka halitta ko ya yi maka halshe wanda kake yin magana da gaggawa, kake yin magana da sauri, haka Allah ya ma halitta ka, to wannan kaga kana da uzuri. Amma idan ba haka mutum yake ba, ko alama bai dace ba mutum ya ɗora yin karatu yana yin gaggawa a cikin karatun nan, mutum ya ɗora yin karatu yana ainihin neman ya sauke ya sake komawa, ya sauke ya sake komawa, don ya ɗora cewa ya sauke Alkur'ani so kaza cikin wata. To wannan ko shakka babu abu ne wanda yake musulunci bai so a yi haka nan ba. Ina ganin la'akari da yanayi da lokaci, a nan ya kamata mu takaita, domin darasi na gaba sai mu tashi akan gaba. Abinda muka yi daidai Allah shi karɓar mana, kuskure Allah shahe. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.